Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin dandalin Kannywood. Kamar yadda dai kuka sani, shiri ne wanda yake gayyato jarumai a masana'antar Kannywood ko kuma ba da labaran abubuwan da suke wakana a cikin masana'antar. Sunana Masauda Abdullahi, ku biyo ni domin ku ji yadda shirin zai kasance a cikin wannan rana. Mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya saka gasa akan waƙan da yawa shugaban ƙasar Nijar. Jarumai da dama a masana'antar Kannywood suka taka rawan gani domin cin wannan gasa. Daga cikinsu akwai Amal Umar, Aishatul Humaira, Ummi Ibro, Sadiya Umar Sidi da sauransu. A lokuta da dama mawaƙin in yayi waƙa yakan saka gasa, wannan hakan ke ba da dama waƙar ta yi yawo a gari. Kamar dai yadda kuka sani, har yanzu manyan jarumai da masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood na komawa YouTube domin saka fina-finai masu dogon zango. A jiya Juma'a aka ɗaura auren fitaccen mai ba da umarni Sheikh Isa Alolo. Jarumin ya angwance a jiya Juma'a. A yayin bikin, jarumai da mawaƙa daga jihohi daban-daban ne suka halatta, har ma da masu ba da umarni da takwarorinsa masu shirya fina-finai. Har yanzu ana ci gaba da ɗaukan shiri mai dogon zango, wato Labarina, shirin da kamfanin Saira Movies suka shirya. Malam Aminu Saira yake ba da umarni. Jarumi kuma mataimakin mai ba da umarni Ibrahim Bala ya yi mana ƙarin haske dangane da shirin da ake yi a jihar Kaduna.
A wato magana ta gaskiya, a dai wannan lokacin ko a wannan karnin babu wani shiri da ake ɗauka a dai masana'antar shirya fina-finai da ya kama kafa ko ya kai wannan shiri mai dogon zango na Labari. Ba don komai ba sai don yadda ake ɗaukar shirin da kuma irin abubuwan da aka tsara na ɗaukar shirin da irin taka rawa da jarumai suke da kuma yadda ake tsara shi kansa aikin da ake ɗauka. Gaskiya abu ne da zai burge mutane, abu ne abun ban sha'awa, abu ne da ke cike da ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da faɗakarwa. Magana ta domin Allah, akwai jarumai sababbin fuska waɗanda ba a gansu a kashi na ɗaya, kashi na biyu ba. Wannan shi zai ƙara sa in tabbatar muku da cewar Labari Na kashi na uku ya sha bamban da kashi na ɗaya da kashi na biyu. Domin kashi na uku ya fi ƙayatarwa fiye da kashi na ɗaya da kashi na biyu. Albishir nake wa masu kallo cewar ku ci gaba da kashe kwarkwatar idon ku domin tsiri ko kuma jimayen kallon wannan shiri na Labari Na kashi na uku da na huɗu. Kada ku saki a baku labari don komai ba saboda irin abubuwa da aka zo muku da shi wanda ba za ku taɓa tsammani ba. Wanda kuma inda hankalinku ya karkata ba nan ma za ku kalli yadda al'amarin na shirin yake ba. An zo da wasu sababbin rigingimu da kuma yadda za a warware matsalolin. Fatan za ku tara kallon shirin Labari Na, wanda ni Umar a cikin shirin Labari Na nake ɗan sanar da ku ɗan taƙaitacce ko in kwaɗaita muku yadda ake ƙawata ko ake ɗaukar wannan shiri na Labari Na kashi na uku.
Duka-duka ƙarshen shirin kenan a wannan rana. Sai ku tara zuwa mako mai zuwa domin jin abin da muke ɗauke da shi. A madadin shugaban gidan Abubakar Murtala Ibrahim, sai abokanan aiki Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage, ni Mas'uda Abdullahi nake cewa mu kwana lafiya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna, wanda muke kawo muku shi kai tsaye, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood, wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni, za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.